A ce mutum ya rasa imaninsa, ba bala'in da ya kai wannan irin mutum ya rasa imaninsa. Amma duk abin da ka rasa, ko dukiya ko lafiya, wannan duk mai sauƙi ne. To kuma wani abin tashin hankali, mutum ayo yana rasa imaninsa bai san ya rabu da imaninsa ba. Mutum sai ya rabu da imaninsa bai sani ba, saboda irin lokacin da muke ciki yanzu. Yanzu wani irin yanzu duk abin da malam mai ashafa yake gaya mana, abin da Alƙadi Iyad ya kawo cikin Kitabun Shifa'i, duk hadisan da za ga an kawo cikin Kitabun Shifa'i baya wuce Bukhari, Muslimu, Abu Dawud, Nisa'i, Turmuzi, Ibn Majah, Ibn Abi Shaiba da sauran wato ummahatul kutubi. Duk a nan yake ibu wanda littafan suna nuna mana girman shugaba. To yanzu wani zamani sai ya zo, abin da ake nuna ba mutane wai wannan abubuwan duk tatsuniya ne, kuma mutanenmu duk sun tafi a ciki ba a sani ba. Ina hankalinmu ya je ne? Duk abin da ake faɗa a cikin alƙadi, a cikin littafin na Alƙadi Iyad, shi ma su Imamul Bukhari shehunnan shehunnan su ne. Duk waɗannan ba su ga matsala ba, sai mu yanzu za mu gani. Shehunmu Shehu Ibrahim, ko a tafi ko a gida, duk a inda yake, bayan Alƙur'ani makarantar Sahihul Bukhari ce a gabansa. Gashi nan zuwansa Jos, Halifa ɗan Shehu Abdulkadir Zare yake faɗa, ya ce wajen 12 dare ya je Jos, sai ya samu Shehu ya yi magariba, ya yi isha, an yi majalisi, yana karantar da Sahihul Bukhari. A nan ƙasar an yi manya-manyan bayan Allah irin su Shehu Abdullahi na Gwandu, irin su Shehu Usman ɗan Fodiyo, dukkaninsu sun shiga cikin littafan nan, ba irin rubutun da ba su yi ba. To amma yau duk waɗannan duk ba su ga wata matsala a cikin littafan nan ba, sai mu yanzu ɗan yau zai ce ya gani kuma mu tafi. Mu tsaya mu yi tunani. Shi fan aka ce manzon Allah ya faɗa abu ka ƙaryata, to wuta ne. Kana ƙaryata lamarin shugaba, mutum ya tafi wuta. Shi yasa nasihar da nake so in yi mana, madubinmu ya zama su wa'annan magabatan namu, wa'anda sun zo duniya sun sadu da Allah lafiya. Irin wannan matafiya ta matafanmu Malikawa, da irin aƙidan nan ta Asha'ira, da irin malamanmu ɗin nan na tasawufu, irin su Shehu Abdulkadir Jilani, malamin duniya ne baki ɗaya. Duk littattafan nan ba irin aikin da ba su yi a cikinsu ba. To a in ka tattara wa'annan shugabanni namu, abin da ka ga ba su gano ba, to kai ma ka tsaya inda suka bi, kai ma bi. Kuma ina faɗa, ba yadda za a yi in dai wannan hadisi ne daga shugaba, wa'annan magabatan suka kawo shi, ya sauke darajar shugaba. Sai dai mutum ne shi in bai fahimta ba. Kullum ina faɗa, mu ba malamai ba ne, ni ba malami ba ne, amma muna duban shugabanninmu. Wa'annan shugabannin dattijan da ko a nan garin Kano muna da shugabanni, muna da tijanmu, to su zame mana ma'auni. In a karance ne, ga irin littafin Alƙadi Iyad mai Ashafa, ga irin su Imamu Suyuti, duk ga littattafan suna. To kuma a yau si kenan ɗan yau sai ya zo mana da wani abu, sai mu ajiye nasu mu bi na ɗan yau, zai yi? To shi yasa nake wa kawuna na nasiha, a yau ba abin da ba za ka ji ba, ba abin da ba za ka ji ba. To ya zama wa'annan magabatan namu da Allah ya bamu ya zama su ne alƙiblanmu. Muna da Imam Maluku, muna da Shehu Tijjani, muna da Shehu Abdulkadir, muna da Shehu Ibrahim, muna da Shehu Usman Dan Fodiyo, muna da su Abdullahi na Gwandu, duk gasu na raguwan magabata malamai. Ga malamai Malikawa nan da wasunsu, kuma dukkaninsu ba su ga matsala abu ba, sai mu yanzu mu gano. To yan uwa, ya dace mu zama masu kakkai da a fitar da kai daga gidan ubanka. Kana ji kana gani kana gidan ubanka a fitar da kai, wallahi kan mu yadda. To shine daman nasihar da zan yi daga kaina ga kuma ƴan uwana.
Malami a shafa, Allah saka da alheri, Allah biya mana bukatunmu, Allah samu gama lafiya, Allah amfani mu da wannan majalisi, Allah amfani mu da wannan majalisi, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah biya mana bukatunmu gaba ɗaya, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Mu karanta Fatiha ɗaya, salatul fati uku.